Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni ce taku Hafsat Ummu Khairat. Ina ma kowa fatan alkhairi ga dukkan masu bibiyan channel ɗina. Idan wannan ne karon ku na farko a zuwa channel ɗina, kar ku manta ku danna subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar na ɗora wa'innan bidiyoyin. Ba tare da ɓata lokaci ba, na taho muku da wani haɗi masu matuƙar muhimmanci, kuma haɗin yana yi. Don Allah duk wanda idan ya haɗin nan, ya duk haɗin da nake kawo, idan mutum ya amfani da shi, ya ga ya sami abin da yake so, to sadakar da zaka ba da kawai kai ma Annabi salati. Shi ne kawai, ka kuma gode wa Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba, wannan haɗin da zan kawo muku ga namijin da yake fama da matsalar kawowa da wuri. Wasu mazan ba sa wuce minti 5, minti 10, wuf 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 an kawo. To tsakani da Allah, namiji mai irin wannan, idan har ka san kana da wannan matsalar, ka nemi magani tun wuri, domin akwai cutar da iyali a ciki. Barin ma idan ya zamana iyalin tana da ƙarfin sha'awa, to gaskiya akwai cutarwa a game da wannan lamarin. Ya kamata a nemi magani. Kuma namiji zai iya shawara da matar shi, wacce bana cutar da ke? Babu matsala ka yi shawara da matarka. Idan akwai samun matsala, ko matsalar sanyi ne, ko ƙanƙancewar gaba ne. Haka irin dai mutum yana da iyali, yana da kyau idan yana da irin wannan matsalolin ya rinƙa shawara da matarsa. Ina cutar da ke ko bana cutar da ke? In ta ce babu komai, ku ci gaba da neman magani. Amma yana da kyau idan mutum yana da wannan matsalar ba shiru zai yi ba, tunda idan ita matar bata fito ta yi magana ba, kai ka san kana da wannan larurar, to ka zauna ka yi tunanin shin baka cutar da iyalin taka? To ba tare da ɓata lokaci ba, ba tare da yin tsawon zance ba, bari in kawo muku wannan haɗin yadda za ku yi magance wannan matsala. Insha Allah wannan haɗin yana aiki sosai da sosai, kuma duk wanda ya amfani da shi ya ga ya mishi amfani, ya ma Annabi salati, shine sadakar. Za ka sami namijin goro, garin namijin goro. Idan babu garin namijin goro, ka siyo namijin goro ka sanya shi ya bushe. Za ka ɗibi garin cokali 1, ka samu zuma mai kyau, ita ma cokali 2, ka cakuɗa ka sha da safe. Da yamma ka ƙara maimaita kamar haka. Insha Allah in dai kana yin wannan na tsawon sati guda, in dai matsala ce ta fannin saurin kawowa, insha Allahu ta zo ƙarshe. Sannan magani na gaba shine ga macen da take fama da ƙaiƙayin matse-matsi ko namijin da yake fama da ƙaiƙayin matse-matsi, wato sanyi kenan. Yana da kyau idan kin yi maganin shi, shi ma namijin idan ma'aurata ne, ina yawan faɗin wannan, idan har ku ma'aurata ne, idan mace ta yi maganin sanyi, to yana da kyau shi ma mijin ya yi. Domin idan mutum ɗaya ɗaya bai yi ba, yana nan ma ga ciwon ba zai bar ku ba. Amma idan kuna yi gabaki ɗayanku, insha Allahu sai ciwon ya mutu gabaki ɗaya, ya bar ku gabaki ɗaya. Idan namiji yana fama da ƙaiƙayin matse-matsi, mace ma tana fama da ƙaiƙayin matse-matsi, to wane mataki za ku ɗauka a nan? Maganin ba wani mai wahala ba ne. Za ku samu garin jakkanwa, sannan za ku sami ruwa kamar kofi 3, sai ku zuba wannan garin jakkanwa, sai ku ɗora akan wuta yayi zafi. Za ku samu man tafarnuwa cokali 1 ku zuba a ciki. Idan ya huce, bayan kun tafasa shi, idan ya huce ruwan daidai inda mutum, ke mace idan ke za ki iya shiga ciki, ki shiga ciki ki zauna. Shi kuma namiji shi ma zai wanke gaban shi da shi ne. In kuma a tsakanin matse matsin shi ne, duk sai ya wawwanke ya wawwanke. Ana yin wannan maganin na tsawon sati 1 shi ma insha Allah duk wanda ya amfani da shi, in Allah ya yarda ana samun nasara. Domin tafarnuwa, ko in ce man tafarnuwa, tana da matuƙar amfani sosai a jikin ɗan adam. Ga wanda bai da man tafarnuwa kuma bai san yadda zai haɗa man tafarnuwa ba, bari in gaya muku ya ake haɗa man tafarnuwa a gidanku, a cikin gida ba tare da ka ji ka kashe kuɗi ba. ‘Yar uwa, kina da man zaitun ko kina da man kwakwa? Idan kina da man zaitun ko man kwakwa, za ki samu ɗanyar tafarnuwarki, ki ɓare ta, ki cire mata wannan ɓawon, ki samu kamar ƙwaya 10. In kika samu ƙwallonta, kin san ƙwallonta take zuwa, to ƙwallon kika ɓare, ki samu ƙwaya 10 a ciki, ki ɓare su.
Sai ki yanka ta ƙananu ƙananu, in kuma kina da ki samu ko abin goge kuɓewa ki goggoge ta a jikin abin goge kuɓewa. Sannan ki samu kasko mai kyau, mai kyau ko ƴar tukunya ƙarama mai kyau sai ki ɗora. Ki samu man kwakwa in kina da shi, in ba ki da shi ki nemi man zaitun. Ki zuba iya adadin wanda kike so. Sannan sai ki zuba wannan tafarnuwa a ciki, ki ta juyawa a hankali a hankali, ki rage wutar. Idan kika rage wuta a hankali a hankali a hankali kina juyawa har wannan tafarnuwar sai kin ga ta yi ja tukunna. Idan ta yi ja sai ki ɗan bar shi kamar ya minti 20 ko minti 10. Kannan ya tsimu shi man kenan. Sannan sai ki tace shi. Kina tace shi kina shinshina ki ji ya baki ƙanshin wannan ya zama man tafarnuwa. Shi kenan kin yi man tafarnuwa a gidanki kenan. Idan kuma kina so ya miki ainihin man ya fita sosai ba na gaggawa kike yi ba, za ki sami tafarnuwarki ki ɓare ta kamar yadda na gaya miki kamar guda 10. Za ki sami ɗan kwantenan ki haka, ki zuba man tafarnuwa a ciki, ki zuba kai man kwakwa a ciki ko man zaitun. Man zaitun ko man kwakwa duk a ciki duk wanda kika samu ana amfani da shi. Amma so samu ki samu man kwakwa ɗin. Sannan ki zuba a wannan mazubin sai ki ɗibi wa'innan tafarnuwar ki zuba a ciki. Akwai sai ki samo kuma thyme. Akwai wani abu mai kamar da ciyawa ciyawa ana ce mishi thyme, in kika je gurin masu kayan koli ki ce a baki thyme sai ki siyo shi. Sai ki ɗiba kaɗan ki zuba a ciki. Sai ki rufe wannan abin nan container da kika zuba wannan haɗin a ciki. Wannan ana barin shi yayi tsawon sati 2 a cikin wannan man ne da tafarnuwar da wannan thyme ɗin da kika zuba. Menene amfanin saka wannan thyme ɗin? Saboda idan har tafarnuwar ta daɗe tana fitar da warin, ainihin warin ta zai fita sosai a cikin wannan man. Idan kika saka wannan albarkacin wannan thyme ɗin to warin ba zai miki ƙarfi sosai ba, zai miki daidai yadda ake buƙata. Amma fa kar ki cika, kaɗan ake zubawa. Kun fahimta? Ba bidiyo nake live jama'a suna kallo na ba haka ina fitowa da na nuna muku shi ainihin abu na ɗin thyme ɗin, amma wataƙila zan saka muku hoton shi akan kamar yadda na saba. Idan wannan tafarnuwar da thyme ɗin nan ya kamar tsawon sati 2 ko wata 1, idan ba gaggawa kike yi ba, amma ina koya muku ne yadda za ku yi shi a gida ko da za ku buƙata nan gaba. Amma idan ciwon ya zama ya zo daidai da yadda na yi bayanin, to ku je ku samu man tafarnuwan da sauri yadda za ku magance cutan ba tare da kun tsaya jiran yadda ake haɗawan ba. Amma haɗawan shi ma yana da fa'ida, ku haɗa irin wannan man kuna ajiyewa a gida saboda buƙatuwar hakan idan ta taso. Sannan abu na gaba, idan kuka jiƙa wannan ya jiƙu kamar ya sati 2 ko wata 1, sai ki tace shi ki zuba a roba, shi kenan kin yi man tafarnuwa. Wannan hanyoyin guda biyu shine yadda ake haɗa man tafarnuwa. Hanyar farko za ki iya yin ta a ranar ki gama shi a ranar. Hanya ta biyu, za ki iya jiƙa tafarnuwar, in kika ɓare ta kawai ki tsittsimbila ta a cikin wannan man, ki saka wannan thyme ɗin, za ta jiƙu iya tsawon sati 2 ko wata 1. Idan ta kai wannan lokacin sai ki tace, kin yi man tafarnuwa. Wannan shine hanyar da ake haɗa man tafarnuwa, 'yan uwana. Sannan idan yanda za ki magance shi wannan ƙaiƙayin matse matsin shine za ki sami garin jar kanwa cokali 1, sannan ki zuba man tafarnuwar cokali 1 a ruwan zafi ya jiƙu, ko ki ɗora akan wuta da jar kanwar da wannan man ki zuba a ciki ya ɗan yi zafi yanda za ki iya shiga ki zauna. Shi kuma namiji zai rinƙa wanke gaban shi ne da shi, ba sai ya shiga ya zauna ba, zai rinƙa yin tsarki da shi ne, yana wankewa sosai duk inda ya je yana mishi ƙaiƙayin yana amfani da shi. Wannan shi ne a taƙaice. Sannan ga namijin da baya iya tarawa da iyalin shi sama da sau ɗaya, sau ɗayan ma da ya fara ya ji ya gaji, to shi ma ga hanya mafi sauƙi da zai bi domin ya magance wannan larura da izinin Allah. Zai sami dabino mai kyau ya ɓare shi ya cire mishi ƙwallaye.
Ya danganta, ko kamar gwangwani ɗaya idan mutum yana so, kamar gwangwanin dabino ɗaya ya isa. Sannan zai samu ruwa kamar kofi 3 ya zuba a kan dabinon, a ɗora shi a kan wuta, a yi ta dahuwar shi, a yi ta dafa shi har sai an ga wannan ruwan dabinon ya yi kauri. Sai abu na gaba, idan aka sauke sai a dama wannan dabinon a cikin wannan ruwan. Sannan sai a ƙara maida shi kan wuta, a ƙara ɗibo wani ruwan kofi 3 a zuba a kai. Sannan sai a samu man tafarnuwa, again man tafarnuwa cokali ɗaya a zuba a ciki. Idan ya tafasa sosai har aka bar shi ruwan nan ya ƙone ya zama bai wuce kamar kofi 2 ba. Sannan sai a ɗauki wannan haɗin. In aka ɗauki wannan haɗin sai a tace, a tace shi da kyau. In aka tace shi da kyau, sannan sai mutum ya zuba, ya ƙara maida shi cikin tukunya, ya ɗan ɗora shi ya jujjuya shi, zai ga yayi kauri. Amma a tabbatar a lokacin da aka yi dahuwar farko wannan dabinon an murje shi, ya murju sosai da sosai. Yanda idan aka tashi tacewa zai fito ga baki ɗaya. Kun fahimta? Sannan sai a maida shi kan wutan, a ɗan ƙara juya shi ya yi ɗumi. Zai yi kauri ne kamar zuma, amma ba wai can a yi shi da kauri can can sosai ba, ya zamana dai a ce ruwan kamar bai wuce kofi 2 ba. To insha Allahu in dai har matsala ce ta mutum yana saurin gajiya ko kuma mutum ba iya tarawa da iyalin shi fiye da sau ɗaya, to insha Allahu cikin yarda Allah idan yana haɗa wannan tsimin yana sha, insha Allahu za a samu sauƙi kuma za a samu nasara. Abin nema shine dabino, ya danganta da yanayin yawan dabinon. Kun fahimta? Sai ku kimanta ruwan saboda haɗin in ba yin shi aka a gaban mutum ya gani ba ko aka yawan dabinon, haɗin wani lokacin yana abin nan. Amma dai abin dai buƙata shine wannan dabinon idan aka dafa shi da ruwa ya ɗan yi kauri haka sosai, ba wai can kauri sosai ba kuma ya murtuke, a'a, yanda mutum zai iya shan shi sosai daidai wa daida. Kun fahimta? Sannan sai a tace, sannan a ƙara sa mai da shi kan wuta ya ɗan yi ɗumi haka, sannan sai namiji ya riƙa sha. A samu dai mutum ya wuni a rana yana shan wannan haɗin. To insha Allahu da yardar Allah ana samun nasara, kuma namiji insha Allahu in dai ya dage yana yawan yin wannan haɗin yana sha, insha Allahu zai daina saurin gajiya kuma zai rinƙa tara da iyalin shi fiye da sau ɗaya. To idan wannan ne karon ku na farko a zuwa wannan channel ɗin nawa, da Allah kar ku manta da danna min subscribe, kar ku manta da yin sharing group group domin wasu 'yan uwan nawa su ma idan sun saurara su ƙaru da abin da na faɗa. Na gode.